Cewa a wannan rana, rana ta 2 ga watan 7 shekara ta 2025, mun daidaitu akan yanke hukunci na barin jam'iyyar APC. Kuma mun sanar da jam'iyyar APC a mataki na jiha, a mataki na ƙaramar hukuma da kuma mataki na ward kamar yadda tsari na doka ya sharɗanta. Bisa ga wannan tattaunawa da wannan hukunci na barin jam'iyyar APC, mun kuma daidaitu akan matsaya ta shiga jam'iyyar ADC.
To yau Allah ya gwada ma duniya su waye ne. Duka mutane ne waɗanda sun kai mulki, suka san daɗin mulki, suka riƙi mulki, suka kuma yi yadda suka so ba da talaka ba, suka yi yadda suka so ba don taimakon talaka ba, suka yi yadda suka so ba don taimakon ƙasa ba, suka yi yadda suka so ba don taimakon 'yan arewa ko 'yan Najeriya ba. Sai suka ce a yau za su ceci Najeriya ko za su ceci arewa ko za su ceci ina, wanda yake da yawan su tsohin macuta na, ba talaka a gabansu ba, ba ƙasa a gabansu ba.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
Jama'a jihar Kebbi, salamu alaikum. Kamar da kuka sani, sunana Abubakar Malami, kuma ni ɗan jihar Kebbi ne, ɗan uwanku, abokinku, abokin mu'amala kuma masoyinku. Ina son in amfani da wannan dama domin in sanar da ku, bayan tuntuɓa tsakankanin masoya, musamman 'yan jihar Kebbi, 'yan uwa, abokan tarayya, abokan mu'amala da kuma abokai na manufa ta siyasa, cewa a wannan rana, rana ta 2 ga watan 7 shekara ta 2025, mun daidaitu akan yanke hukunci na barin jam'iyyar APC. Kuma mun sanar da jam'iyyar APC a mataki na jiha, a mataki na ƙaramar hukuma da kuma mataki na ward kamar yadda tsari na doka ya sharɗanta. Ina kuma son in amfani da wannan dama in sanar da ku 'yan uwa masoya da ainihin abokan mu'amala ta siyasa da kuma mu'amala ta rayuwa cewa bisa ga wannan tattaunawa da wannan hukunci na barin jam'iyyar APC, mun kuma daidaitu akan matsaya ta shiga jam'iyyar ADC. Kuma a wannan gaba nake sanar da ku cewa jam'iyyar ADC, African Democratic Congress mai alama hannu, ta ce jam'iyya wadda muka yi ittifaki a kanta bisa ga tattaunawa, amincewa da kuma yarda abokan mu'amala ta siyasa da kuma mu'amala ta rayuwa. Kamar da kowa ya sani, a ainihin mun kasance mun kafa tarihi wanda ke da nasaba da kawo ci gaba ga al'ummar mu ta jihar Kebbi. Duk da yake aikin da kuka tura mu a wata gaba aiki ne da ke da nasaba na shari'a keɓance, amma kuma mun ɗauki matakai na kawo ci gaba a jihar Kebbi. Ta huskar abin da ya danganci sama ma mutane ayyukan yi a mataki na tarayya da mataki na jiha, mun sama ma samari mu aikin yi. Ba alfahari ba, fiye da samari 1000 a jihar Kebbi sun fa'idantu ta huskar ayyukan yi. Mun samu manyan kujeri ma jihar Kebbi. Mun ɗauki matakai na ganin da cewa ainihin mun kori talauci, mun kori yunwa. An kawo interventions kala-kala waɗanda sun ka fa'idantu jihar Kebbi. Masu 500,000 wajen mutum 6,000 ta huskar da take da nasaba da COVID sun more su. Mun kawo masana'antu waɗanda ke da nasaba da bunƙasa ilimi, mun kawo masana'antu waɗanda ke da nasaba da ayyukan yi, kuma ainihin mun yi tarayya akan babi na tarayya. Mun samar da rijiyoyi na murtsatse fiye da 200 a faɗin jihar Kebbi. Mun kuma samar da masana'antu ta huskar haɗin kai da abokan mu'amaloli da ke da nasaba da sana'a. Jama'ar jihar Kebbi, a wannan gaba nike kira, nike kuma neman goyon bayan ku, nike kuma neman addu'o'inku ta huskar mu yi aiki tare akan abin da ya danganci shigowa wannan jam'iyya ta African Democratic Congress akan babi na mai aiki na tarayya, akan babi na ainihin mu kawo ci gaba, bisa la'akari da cewa ainihin an samu damuwa wadda ke da nasaba da tsaro. Sanin kowa ne cewa matsalolin da ke da nasaba da tsaro sun tagayyara a wannan jiha tamu mai albarka. Ya wajaba mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu haɗa hannuwa kamar yadda ainihin alama ta jam'iyyar ADC ta nuna kan abin da ya danganci haɗa hannuwa tare, haɗa ƙarfi da ƙarfe tare, domin mu ga cewa mun yi maganin rashin aikin yi.
Mun fatattaki yunwa daga abin da danganci mu'amalolinmu. Jama'a, ina muku fata alheri.
Muna tare da Honorable Umar Na Mashaya Digi, PRO na ƙungiyar nan ta fafutukar ganin cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu da Ƙauran Gwandu sun zarce karo na biyu a shekarar 2027 mai zuwa. Honorable, kai ma masu kallo da sauraro sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am. Honorable, kasancewar ka mai magana da yawun ita wannan ƙungiya da ke fafutukar ganin cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu da Ƙaura sun koma ɗarewa bisa karagar mulki a shekarar 2027, wato ƙungiyar ta TKT. Ga shi wani sabon al'amari ya ɓullo kai a jihar Kebbi, inda aka samu sanarwa ta musamman daga tsohon ministan shari'a Abubakar Cika Malami na cewa ya fice daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC. A matsayinka na mai magana da yawun ita wannan ƙungiya, ya kake kallon wannan al'amari kuma menene sharhinka game da wannan?
Alhamdulillah, muna cike da farin ciki ƙwarai. Dama mutanen Najeriya da wajen Najeriya suna jiran su ga waɗanne na za su hito da sunan za su taimaki talakawa, ko za su ceci talakawa, ko za su ceci Najeriya, ko su ceci Arewa.
Na'am.
To yau Allah ya gwada ma duniya su waye ne. Duka mutane ne waɗanda sun kai mulki, suka san daɗin mulki, suka riƙi mulki, suka kuma yi yadda suka so ba da talaka ba, suka yi yadda suka so ba don taimakon talaka ba, suka yi yadda suka so ba don taimakon ƙasa ba, suka yi yadda suka so ba don taimakon 'yan Arewa ko 'yan Najeriya ba. Saboda yau mulki baya ga hannunsu, suka kasa haƙuri su bi yadda wasu sun ka bi su, da suka ce a yau za su ceci Najeriya ko za su ceci Arewa ko za su ceci ina, wanda yake da yawan su tsakin macuta na, ba talaka a gabansu ba, ba ƙasa a gabansu ba. Wannan ya nuna sun hito ƙarara sun gwadi su waye ne. Mu ma insha Allahu za mu hito ƙarara mu gwada musu ba su isa ba.
To, Honorable, baka ganin kila suna kallon irin yadda ake gudanar da mulki a Najeriya da kuma jihar Kebbi cewa wai talaka bai ɗanɗani romon demokuraɗiyya ba, shi yasa suke ƙoƙarin kila kawo ma talaka sauƙi?
Ah, idan mutum ya ce zai taimaki talaka, lokacin da suka riƙa dama, wane sauƙi talaka ya samu? Wane taimako talaka ya samu?
Na'am.
Wane jin kai talaka ya samu? Makaranta nawa suka gina? Masallaci nawa suka gina? Miye da miye suka yi? Suwa suka ba jalli? Eh? Saboda haka wannan abin da suka yi ya nuna ma 'yan Najeriya ƙarara mutanen da sun ka saba kashin su, sun ka saba kashin Najeriya, sun ka saba rikitar da Najeriya, yau wai su ne don ba su cikin system suka cewa za su ceci Najeriya. Alhaji, in baka manta ba, waɗannan mutanen da yawansu suna nan an ka samu matsalar tsaro, ba mu ji abin da sun kai ba. Kuma suna nan sun ka samu matsaloli daban-daban waɗanda ka rikitar da ƙasa, kuma ba su taɓa cewa an yi kuskure ba. Kaga da suna yi don talakawa, lokacin ya kamata tsaye da kafa su yi su ce an yi kure, ko su bar mukaman saboda sun ga ana kure da sauransu. Ban mu ji su ba, ban mu gane su ba, ban mu ji su wurin taimakon mutane ba, ban mu ji su wurin tausaya ma mutane ba, ban mu ji su wuri ma mutane ta'aziyya ba.
To baka tunanin kila a wannan lokaci ba su yi magana ba, sun ba da dama masu magana da yawunsu su yi magana a madadinsu?
Ban mu taba ji ba. In kuma akwai inda aka yi, a kawo muna. Wuri kaza sun je ta'aziyya, ko wuri kaza saboda abu kaza faru ga abin da sun kai, ko kuma masallaci nawa suka gyara, ko kuma marayu nawa suka ɗauki nauyin su yi karatu, da sauran abubuwa dai ga sunan masu yawan da aka wa Najeriya ko ɗan Najeriya talaka ko ɗan talaka, wanda zai nuna lokacin da suna mulki sun tausaya muna.
Na'am. To yanzu ga shi ana mulki, kuma a iya cewa an yi shekara 2 na jagoranci a nan mataki na jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Shin wani kira gare ka ga su al'ummar jihar Kebbi game da wannan dambarwar siyasar?
To ai wannan kira ne na ƙasa gaba ɗaya da jihar Kebbi da Najeriya gaba ɗaya. Mu 'yan jam'iyyar APC ne, kuma mu shirye muke mu ba gwamnatin mu goyon baya, mu tallata gwamnatin mu, mu hidda ayyukan alheri da gwamnatocin mu suka yi, ba za mu yi kasala ba.
Kuma ba za mu ji tsoro ba, kuma muna da abubuwa da yawa waɗanda muke da niyyar hitowa da su a fili domin talaka san wace ƙungiya ta an ga ta yi taro yau, sannan wani irin gamin gambiza ne za a yi, sannan su wa za su yi. Saboda ina baka tabbaci, shirye muke kuma tsaye muke, kuma ba mu ma ga abin da sun kai wanda adda damuwa ba, sai dai abin kaico da abin ban dariya shi muka gani. Kuma sun ba mu tausayi, sun ba ku da kunya, kuma mutanen ƙasa sun dubi wannan tawagat, sun yi Allah wadde da ire-iren abin da sun ka gani, domin mutanen da sun ka saba kashe talakawa, sun ka saba shan jinin talakawa, yau su ne annan da sunan wai za su taimaki talakawa. Sun ka kashe ƙasa, wai su ne yau za su taimaki ƙasa. Wai ya billah, azan Allah wa ajarana.
Honorable Umar na Mashaya Digi kenan, wato kakakin ƙungiyar TKT a nan jihar Kebbi da muka tattauna da shi tsawon wasu mintuna. Honorable, muna godiya da lokacinka da ka bamu, da fatar idan muka sake taɓo ka za ka warware mana zare da abawa.
Ni ma na gode, insha Allah.
Ya juyi juyi, aiko ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallantal da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube, wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da kan raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu.